Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Kuruciyar Minal kashi 32. Idan masu sauraro ba ku manta ba, a jiya mun tsaya ne a inda muke cewa ya ce, "To fa, Ummu, ai baki sanar da ni cewa Aminan taki bata da kunya ba, ashe uwar tsiwa ce." Wani kallon Minal ta aika masa, ta ajiye kosanta a gefenta, ta dafa ta miƙe. Wato za a yi cakwakiya kenan. Daidai tsayuwarta ta yi ta miƙe ta dunkule hannu. Wata mata da ke ganin abin da yake faruwa ta windo ta ce, "Oh, ashe Aminan ba ta arziki ba ce, wannan Aminar ‘yar jagwal ce." A take kan Minal ya sara, Aminatu wa ‘yar jagwal? Aminatu wa ‘yar jagwal ke mata yawo a kanta, kamin ta yanki ciki ta faɗi. A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗaura. Bismillahir Rahmanir Rahim. Miƙewa Ummu Amina ta yi, tana rabka salati ta ce, "Na shiga uku, Aminatu, lafiya?" Fallawa saurayin mari ta yi ta ce, "Kai ilo, me kai mata?" Uwa ne ta kira, ta taimaka mata suka shiga da Minal ciki. Sabi yana karyo kwana ya ga taron mutane, baya-baya suka fara ja lokacin da suka lura yana tunkaro su. Ashar ya danna ya ce, "Kai, me kuke yi a nan wajen?" Yaran ne suka ruga da gudu yayin da samarin suka watse suna gudaguni. Su kuwa matan 'yan tasha 'yan gulma suka zauna suka dinga watso magana da batanci. Matar nan da ke leƙe ta windo ta ce, "Kai Sabi'u, ba ma son iskancin banza. Kai da uwarka ba ku da aiki sai tarzoma." Ya tsaye nuna mata ya ce, "Ke, billahi lazi la ilaha illa huwa, idan kika kuma kira da Sabi'u zan ci kai ta." Kofar gidansu ya bankaɗe da kafa har sanda ta karye, ya shiga tun daga zaure yake danna wa mahaifiyarsa kira. "Ummu, Ummu, Ummu." Ta ce, "Kai wai lafiya kake? Kake kira na haka sai ka ce ka bani bashi? Dalla ka fice ka je ka tuya min kosai, ban san shirmen banza." Ya ce, "Ummu, ba na ce kana da na samu yarinyar nan a gidan nan ba? Ce tun da kai ka haihu ta ba? Wallahi Sabi, idan baka fice ka je ka toye kosan nan ba, zan fito daga ɗakin nan in ci mutuncinka." Uwa ne ta ce, "Wai kai Sabi baka da tarbiyya ne? Mahaifiyarka tana ma magana ka mayar da ita sai ka ce ba." Ya ce, "Ke uwa ne babu ruwanki. Kuma idan rashin tarbiyya ne, ai gara ni akan ɗanki." Juyawa ya fice yana faɗin, "Mutane sai shishigin masifa, ko uban me ya kawo ta gidan oho. Kuma wallahi idan ba a cire yarinyar nan a gidan nan ba, zan muku hauka, zan muku bari." Ko da ya fito, zama yayi a kujeran yana suya, yana bambami, wai tsabar an raina mishi za a haɗa shi da suya. Wallahi babu abin da zai hana shi keta wa Minal rashin mutunci. A ɗayan ɓangaren kuwa cewa ake, "Safina, Safina, Safina, kar ki fita a gidan nan nace ko?" Wacce aka kira da Safina ta ja tsaki tare da kaɗa kai ta yi ficewarta. Motar ƙawarta da ke jiranta a bakin ƙofa ta yi shigewarta tare da cewa, "Baby, yau Sheraton za mu je." Ƙawarta mai suna Rafisa ta ce, "Kamar kin san zuciyata, don na ji an ce this week akwai guest sosai." Figar motar suka yi bayan sun sake kiɗa kamar a club. Suna cikin tafiya Rafisa ke cewa, "Gaskiya babe, mum ɗinki ba ta kyauta miki. A ce big girl kamar ki ba za ta iya using mota ba? Haba, this is not right." Tsaki Safina ta ja, ta ce, "Ke dai bari, ai wata rana sai na gaurawa matan nan mari." Reception suka shiga lokacin da suka iso hotel ɗin, nan suka tambaya kuma aka sanar da su cewa yau akwai baki sannan ma ana party. Nan suka tafa tare da biyan kuɗin ɗaki saboda kar a hana su shiga. Ɗaki na 100 suka fara bi. Suna kafa kunne, idan sun ji alamun namiji ne kaɗai a ɗakin sai su yi knocking, idan an buɗe sai su gani, idan ɗan hannu ne shi da kansa zai yi musu tayi, idan ko ba ɗan hannu ba ne sai su ba su haƙuri su ce ɓata suka yi. Sai dai fa yau da matsala don ba su samu kwastama ba, gashi an fara complaining cewa wasu mata sun dami baƙi. Shawara suka yanke, idan suka duba room ɗin nan ba kwastama to za su nufi wajen party ne. Knocking suka yi, ba a buɗe ba, har suna shirin wucewa suka ji alamun motsi, hakan yasa suka gyara tsayuwansu tare da sake buɗe wasu ɓangare na jikinsu. Ana buɗewa suka saki murmushi, amma me za su gani? Ayush ce ta buɗe ƙofar, wani kallo take bin su da shi. Da yake ita ma Safina tana ji da kanta, harara ta mayar mata. Aiko babu ɓata lokaci, Ayush ta ci kwalarta tare da wulla ta cikin ɗakin. Sauri Rafisa ta yi ita ma, ta faɗa tana ƙoƙarin ceto ƙawarta yayin da ita ma Safina ta ci kwalar Ayush, nan fa dambe ya kaure tsakaninsu suna zagin juna uwa da uba. Ganin abin da ya ƙi ƙarewa ya sa Goji shiga tsakaninsu tare da faɗin, "Wai sweetheart, me ya haɗa ku ne? Me ya haɗa ku faɗa ne?" Tsawa ta daka mishi tare da cewa, "Banza munafiki, wato abin da kake a bayan ido na kenan ko? Wato kana da wasu 'yan matan ko?" Safina ta ce, "Ke, mun yi miki kama da ƙananun karuwai ne?" Wani kallo Ayush ta mata kamin ta ce, "Ke shegiya, ki iya bakinki, wannan ɗin mijina ne, kai kuma." Ta juyo tare da sake kallon Goje, sai dai kamin ta ci gaba ya yi saurin cewa, "Haba wifi, hotel ɗin nan fa ke ce kika kama kuma na san zaki zo, to me yasa zan kirawo 'yan mata?"
Sannan da bani da gaskiya ba zan bari ki buɗe ƙofan ba, sai dai in buɗe in ce musu su jira ni. Ina wani abu. Ta ce eh, kuma fa haka ne, amma ya aka yi cikin duk ɗakunan hotel ɗin nan suka zo ɗakin nan? Ya ce ta yaya zan sani? Kallon Safina ta yi tare da cewa kamar ka. Safina ce ta yi saurin cewa wallahi kina ƙarasawa sai na tsinka miki mare. Karuwa tana bin maza ne don kuɗi, ni kuma ina bin su ne don biyan buƙatata. Ni Safina Usman na Dabo na fi ƙarfin kuɗi wallahi. Ayush ta ce what? Ke ‘yar gidan Alhaji Usman na Dabo ne? Safina ta ce ƙwarai kuwa. Murmushi mai sauti Ayush ta yi. Ta fara da fara'a tare da faɗin, ‘yar uwa, ai baki yi bayani ba ne da wuri. To amma me yasa kika zaɓi wannan harkan bayan dukiyar da babanki yake da shi? Taɓe baki Safina ta yi, sannan ta ce wannan harka ta ce babu ruwanki. Ayush ta ce malama Safina kenan. Ai yanzu batun rigima ya ƙare tsakaninmu. Ai mun zama ƴan uwa. Dariya Rafisa take daga gefe ta ce kai jama'a, duniya juyi juyi ana yi ina jin daɗi kamar ba yanzu ka gama faɗa ba. Ayush ta ce kin ga babu ruwanki, ehe. Kawai kina neman shiga tsakanin ƴan uwa ne. Safina ta ce malama ya da sauri haka, yaushe na zama ƴar uwarki? Ayush ta ce ke dai bar wannan, sanar da ni amsan tambayarki. Taɓe baki dai ta ce saboda kawai ina buƙata. Ayush ta ce to ki yi aure mana. Safina ta ce lokacin da na so a yi min ai ba a yi min ba. Yanzu ko ba na buƙata don na saba da maza da yawa, guda ɗaya ba zai ishe ni ba. Dan tunani Ayush ta shiga yanda za ta riƙe Safina don idanta akan kuɗin mahaifinta ne. Ai kuwa sai ta tun lokacin da suke yake raki akan jaraban Yazid. Hakan yasa ta yi saurin cewa idan kuma na samo miki wanda yake da komai har da wannan fa. Safiya ta ce ai babu ɓata lokaci, zan bar bin maza. Ayush ta ce raise your case hajiya. Kin samu, ba ni nambar ki kawai. Sharing number suka yi suna jin daɗi, kowa buƙatarsa zai biya, sannan suka rabu. Ko da Safina ta koma gida, charko charko ta samu iyayenta. Babanta na ganinta ya daka mata tsawa. Ke, me sunan mama? Daga ina kike? Na ce cabɗi, wannan ihu bayan hari kenan. Turo baki dai ta ce, Daddy, wai kai ma irin mommy zaka zama ne? Ya ce shashashen yarinya, yi min shiru, wallahi idan baki fito da miji ba nan da wata 3. To babu ni, babu ke. Bubbuga kafa ta fara tare da hayewa sama tana faɗin lokacin da na ce a yi min cewa aka yi bani da kunya, yanzu kuma za a dame ni. Mom ɗinta ne ta ce, idan kika bari na same ki, wallahi zan ɓalla ki. Kallon alhajin ta yi ta ce, Alhaji kaga abin da nake faɗa maka ko lokacin da kake ɓata ta. Ta zo ta ce tana son aure, ka ce sam sai dai ta yi karatu saboda ta yi taking over business ɗinka. To gashi yanzu ita auren ma baya gabanta. Zama yayi tare da sauƙi ajiyan zuciya ya ce, Hajiya ki yafe min, na lalata rayuwar ɗiyarmu guda ɗaya tak. Maganin hawan jininsa ta nemo masa, duba da yanayinsa ta san zai buƙata. Minal kuwa tana buɗe idon da ta ce, in baka da hankali, ka taɓa ni kaga ikon Allah. Ummu ce ta ce, ke Aminatu, magana kika yi ko kunne na ne? Sai a lokacin Amina ta yi magana, hakan yasa ta rungumi Ummu tana jin daɗi. Ummu ta ce, Aminatu, yaya sunanki na asali? Minal ta ce, Amina, kuma banda sunana babu abin da nake tunawa. Ummu ta ce, kenan baki san me cikin jikinki ba? Ta da kai. Ajiyan zuciya Ummu ta sauke, ta ce ina kyautata miki zaton mutum mai kirki ce. Amma da alamu kina da zafi. Ni kan zan ajiye ki, idan har kika haihu ba a neme ki ba, to zan aurar da ke. Kina so? Minal ta ce, ni ba na son a raba ni da Ummuna. Ummu ta ce kar ki damu, ko gidan nan ba za ki bari ba. Fita ta yi tare da karɓar tuyanta a hannun Safi. Tana faɗin, shege ka iya abun arziki, amma ba ka yi, da tuyar kake min kana samun albarka bai fi maka ba? Tashi yayi yana faɗin, ko ki karɓi wannan abun ko na barar da komai. Kuma na ɗauki ₦200, ta ce ni dai kar ka sake ka yi min shaye-shaye da kuɗina. Ya ce ke kika jiyo tare da baza ta cikin gari. Safwan ne da Sahir suka shigo ɗakin Yazid da gudu suna faɗin daddy, daddyn mu, ya jikinka? Murmushi yayi tare da rungume su, lokaci ɗaya suka kwanta mai a jiki. Hakan ya san babu shakka ya yarda cewa yaransa ne. Ayush ne ta shigo tana faɗin kai ku yi a hankali, kun san daddyn ku bashi da lafiya. Dariya suka yi suka ce daddy ka ji anti Ayush ko? Wai muna damunka. Dariya yayi tare da cewa yaushe yarana za su dame ni. Ayush ne ta ce brother, akwai abin da nake so in faɗa maka. Gyara zama ya ce ina ji. Kaga dai yanzu 7 years kenan da rasuwar momin su Safwan. Ya kamata ka ƙara aure ko don su. Jinjina kai yayi ya ce wannan gaskiya ne, bari zan nemo musu momi. Kuna so? Suka ɗaga kai da sauri tare da faɗaɗa murmushinsu, amma dai Sahir abin bai kwanta masa ba. Ayush ta ce, ai na samo maka, kana son ka haɗu da ita? Shiru yayi kamun ya ce, ko ban ganta ba, na san zaɓin ki yayi, don haka zan aure ta. A kwana a tashi, kamar wasa, auren Yazid da Safina sauran sati ɗaya cir.
Lokacin da iyayen Safina suka je, sun yi mugun mamaki da lokaci ɗaya ta fitar da miji, amma ba su kawo komai a kansu ba, ganin wanda za ta aura mutumin arziki ne, ba shaka tafi ba. Ayush sai rawan kai ake, yayin da Yazid ko zai yi aure ne saboda yaransa, don shi yanzu ba mace bace a gabansa. Minal zaune a falon Ummu suna shan rake, ta ji kamar maranta ya murɗa. Dagewa ta yi ta ci gaba da hiranta. Can dai sai ta fara jin fitsari, amma abin da ke damunta shine ta kasa yi don ta kewaya ya kai sau 10. Ummu tun ba ta lura da zuriya har dai abin yayi yawa, hankalinta ya dawo kan Minal. Ko da Minal ta zauna, Ummu ta ce, "'Yar nan, in ce dai lafiya ko? Na ga sai zuriya yake." Murmushi Minal ta yi ta ce, "Babu komai." Abinci Ummu ta zubo musu suka ci. Minal ta ɗau kwanukan za ta wanke, Ummu ta ce ta bar shi, ita ko ta dage. Tsugunawa ta yi ta fara zuba detergent, babu shiri Ummu ta miƙe ta karɓa tare da fara wankewa, daidai lokacin Sabi ya shigo yana fito. Wani ashar ya danna tare da ɗauke Minal da mari har sanda ta faɗi ƙasa, wanda ya janyo mata tsanantar naƙuda. Ya ce, "Ban san cewa ke ‘'yar daƙiƙiya ba ce sai yau. Idan ba haka ba, ya za a yi ki sa uwata aiki?" Tau, tau kake ji, Ummu ta ɗauke sa da maruka har sau biyu tare da mangare sa. Hankalinta ne yayyo kan Minal saboda ihun da ta tsala, nan fa Ummu ta sa ya kira mata uwa ne, suka saka Minal a ɗaki. Yanda suka ga yini, haka suka ga dare, daidai an fara kiran sallan asuba, Allah ya albarkace su da ‘yan biyu mata cikul-cikul, gwanin sha'awa. Dadi Ummu ta dinga ji kamar jikokinta na gaske, kasancewa makwabta da munafukai da ‘yan tsurku ana ta shigowa domin ganin yara. Kowa na tofa albarkacin bakinsa, sai dai an fara tuka tsiya ne da Minal lokacin da aka zo wankan jego, ta ce ai sam bata san da zancen ba, sai dai ta yi da kanta. Haka aka hakura aka barta tunda ba halin a mata karfa karfa. Sati na kewayowa aka sha suna daidai gwargwado, inda aka samu Sahala da Zayyana. Kuma a wannan rana ne aka ɗaura auren ango Yazid da amaryansa Safina. Har 'yan kawo amarya suka gaji suka watse, ango shiru. Su Sahir ne suka shigo suna murna, suka rungume ta suna faɗin, "Momin mu, sani da zuwa." Yaƙe ta yi musu tana ɗan tutture su a dabarance, yayin da aranta take cewa, "Kai, in dai yaran nan kamannin ubansu ne suka ɗauko, to lalle na jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya." Ɗarewa tsakiyar gadon suka yi suna tsalle, ta daka musu tsawa. Tsorita suka yi. Tsorita suka yi, ta nuna musu ƙofa, sidif sidif suka fice suna kallon juna. Bayan sun fita, Safwan ya ce, "Momin nan bata da kirki." Sahir ya ce, "Maybe ƙawayenta ne suka ɓata mata rai." Rugawa suka yi da gudu abinsu ko a jikinsu. Shiru shiru Yazid bai shigo ba har bacci ya ɗauki amarya a wajen. Mutumin kuku tun da aka ɗaura aure ya shige ɗakinsa ya kwanta. Ba ƙara jin ɗuriyarsa ba, yana ji aka kawo amarya, aka gama bidiri aka wuce. Tsaki ya ja tare da kwanciya, haka kawai yake jin haushin kowa a tare da shi. A lokacin yake ji kaman ba shi ba. Minal kuwa tsakar dare Zayyana ta tashi, ta fara musu kuka, aka bata mama, an yi yin duniyan nan sai kuka, ba su rintsa ba sai bayan asuba, yayin da Sahala ta dinga bacci kamar gawa. Bayan shekara 8, ɗauke shi da mari Safina ta yi tare da cewa, "Wallahi Sahir, idan baka fice min a ɗaki ba, za ka raina kanka. Idan ba rainin hankali ba, da ban yi ni ba, za ka ganni, tsabar munafurci, za ka zo kana wani gaishe ni? Kuma saura in ji ka faɗa babanku, ni da kai ne." Mangare ta yi tare da ta fita, ta kunna TV a falon sama tare da kure murya kamar a sinima. Momi ce ta fito tare da cewa, "Haba Safina, irin wannan murya haka sai ka ce a sinima. Ki rage muryan TV din mana." Tafiya Momi ta ci gaba da yi, amma me sai Safina ta ja tsaki. Jiyowa Momi ta yi ta ce, "Ke Safina, kar ki ga ina ɗaga miki kafa ki nemi kawo min hauka a gidan nan. Kina ji na ko? To wallahi idan baki kiyaye ni ba, za ki sani aikin banza aikin wofi." Miƙewa ta yi tare da cewa, "Ke tsohuwa, dakata ki ji." Momi ne ta datse ta ta hanyar cewa, "Uwarki ne tsohuwa." Daga hannu ta yi za ta wanke Momi da mari. Ayush ta yi karab ta riƙe hannunta sannan ta yanka mata mari. Dariya ta sheke da shi kamin ta tattara zane, nan fa suka zage damtse suka casu suna zagin juna. Ayush na faɗin, "Dama a karuwanci na barki kika yi," yayin da Safina ke faɗin, "Ai ya fi min zama da wannan ɗan wahalar wanda tun da muka yi aure so ɗaya ya riƙe hannuna." Momi ne ta yi ƙoƙarin raba su, aka mangaje ta. Ta doke kai da gini, ashar ta danna tare da cewa, "Yasin, babu abin da zai hana ɗana sakinki." Dariya Safina ta yi, ta ce, "Wai ɗanki, ke baki ji kunya ba? Ai shekara ta 2 a gidan nan na gano ba ɗanki ba ne. Kuma da kike zancen saki, ai gara zawarci da wannan auren, sai dai babu inda zani, yanda na wahala na shekara 8 wallahi ba ku isa ku ji daɗi ba. Babu ku babu jin daɗi, kuma wata shegiya ta ce za ta faɗa masa daga ikon Allah." Komawa ta yi ta zauna akan kujera sai haki take sanadiyar faɗan da suka yi tare da turo ɗan kwali gaban kai. Cikin tsoro Momi da Ayush ke kallon juna.
Kamin suka yo suka shige ɗaki tare da yin kuskus. A ɓangaren su Minal kuwa, ta auri Sabi, sai dai dukan yau daban na gobe daban. Ga Ummu Amina ba ta da lafiya, wani dalilin kaɗai ya sa Minal bata gudu daga gidan ba. Zayyana da Sahala ne a kofan gida. Sahala na carafke yayin da Zayyana take yar galagala akan hanya. Yaran anguwa babu wanda ya isa ya taka, idan zaka taka kuwa ka wuce to dole ta mare ka. Haka yara ke kin zuwa aiki saboda ta kasa ta tsare tijarar da yafi na mahaifiyarta. Da daddare Minal da Sabi suka yi wani faɗan, hakan yasa ya zaro wuƙa. Sai kokuwa suka fara yi, har suka buge lantarkin su. Hankaɗe sa ta ya faɗa, aiko aka yi rashin sa'a ya faɗa akan wutar. Ihu ya saki, hakan yasa Minal ta tsorata sosai, babu shiri ta ɗauki Sahala wacce take shiru-shiru kuma ba ta da kuzari, tare da tashin Zayyana. Cijewa ta fara yi, Minal ta ce idan baki miƙe ba mun tafi. To gobe za ki mutu. Babu shiri ta riga su isa bakin ƙofa. Tafiya suka yi sosai cikin dare wajajen ƙarfe 3 jiri ya ɗauki Minal ta suma. Tsabar tashin hankali da tsoro kisa. Ga ɗaukan yarinya, ga yanayin da ta bar jikin Ummu, anya ta mata adalci. Iya ta ɗauke ta lokacin da bata da kowa kamar nata, ta yi mata komai, amma abin da za ta saka mata da shi kenan. Kai, amma yaran ta fa, duk da ba ita ta kashe Sabi ba, ita za a ɗaurawa, balle kuma dama an san ba sa jituwa. Ga Ummu kuma rai a hannun Allah, hawan jini ya addabe ta. Jijjiga ta suka fara yi suna kuka, suna kiran sunanta. Wani ya hasko su da torchlight tare da cewa kai, su waye a wajen nan? Matsowa kusa yayi, ganin kaman yara ne, haska fiskar Minal yayi, cikin rawan baki ya ce, "Yar uwa, ke ce?" Gumi ne ya tsatsafo masa, cikin tashin hankali ya furta "Yar uwa, ashe rai kangarai?" Ɗaukar ta yi tare da cewa yaran su biyo sa. Zayyana ce ta ce, "Ka san mu ne? Ina za ka kai mana ummin mu?" Bai kula ta ba har suka iso gidansu, ɗakin mahaifiyarsa ya kai ta. Ummu Sabir tana cin goronta, daga ya faɗo mata da mace da yara. Ta ce, "Kai ɗan nan, me zan gani haka?" Ya ce, "Ummu, na san ba za ki so ba. Amma ki daure, ki danne zuciyarki, kin ga matata ma ta bar gidan nan ne sanadiyarki. Kwata-kwata ba na iya zama da mace saboda ke, ki daure ki bar wannan baiwar Allah ta zauna ko na ɗan lokaci ne." Tsaki ta ja ta ce, "Kar ka fice min da waɗannan ababen a ɗaki, kai ma na tsine ma." Hawaye ne suka ciko masa idanu, jiki a sanyaye ya juya, ya fita tare da su, ɗakin matarsa ya kai su. Ya kwantar da Minal yayin da ya yayyafa mata ruwa. A hankali ta ce, "Ruwa, ruwa." Ruwa ya ɗauko ya bata, Zayyana ma ta ce ya bata, sannan ya fita ko zai samo abinci. Garzayawa ya ya koma gidan da yake gadi, ya sanar da su abin da ya faru. Nan suka bashi abinci da wasu suturu suka ce ya kawo Minal ɗin. Ko da ya dawo, Minal ta ɗan ware, nan ya ba su tare da ficewa sallar asuba. Bayan ya dawo, ta yi masa godiya. Har da hawaye kamin ta ce, "Ni ko kamar na san ka." Murmushi ya ce, "Dan uwanki ne fa." Shiru ta yi, tana nazari. Bata gano wani ɗan uwanta ba. Nan Sabir ya labarta mata yanda aka yi, aiko ta dinga yi masa godiya. Ɗakin mahaifiyarsa ya leƙa, ya sanar da ita zai koma bakin aikinsa. Ɗauke kai ta yi tare da faɗin, da fatan tare za ku fita. Ya ce, "Haba baba, ki haƙuri mana, za su bar gidan nan, amma yanzu ki ɗaga musu ƙafa." Na ji kawai ta ce, hakan ya sa ya sauke ajiyan zuciya har da godiya sannan ya fice. A hanyar sako, tunanin halin mahaifiyarsa yake. Ita in dai harka ba ta kuɗi ba ne, to ba za a yi da ita ba. Tun da ya rasa aikinsa, ya kasa gane kanta. Haka ya isa wajen aiki, hankalinsa ba a kwance ba. Samu ya yi gidan ana ta shirye-shirye, ya tambayi mai bayan fulawa me yake faruwa. Mai bayan fulawan ya ce, "Baka san cewa diyar Alhaji na biyu za ta dawo ba?" Sabir ya ce, "Ikon Allah, gaskiya na ji daɗi." Mai bayan fulawan ya ce, "Tab, lalle an barka a baya. Ka ce ka ji daɗi? Wannan yarinyar da bata ganin kowa da gashi a tsakiyarka?" Sabir ya ce, "Kaga malam, ni bana son gulma," sannan ya koma bakin aikinsa. A gida kuwa, Sabir yana fita mamarsa ta fito, ta samu Sahala da Zayyana a bakin rijiya suna ɗiban ruwa. Warce gogar ta yi, ta ce, "Don ubanku, waye ba ku izinin shan ruwa a gidan nan?" Zayyana ta ce, "Kishi muke ji." Ta ce, "Kin ci gidanku." Sahala cikin muryanta na abin tausayi, ta ce, "Ki yi haƙuri," idon ta ya cicciko da hawaye. Minal ce ta fito tana ƙoƙarin ba da haƙuri, kawai Ummu Sabir ta dungure kan Sahala, kankace tak ta faɗa rijiya, wani irin ƙara ta saki. Ta fara ihun neman taimako, mutane ne suka shigo, aka ciro ta kamar gawa, ƙoƙarin ceto da samari suke, amma Minal gani take kamar kashe ta za su yi, hakan yasa ta karɓi yarta, ta wuce suka fice gida. Allah wadai mutane suka yi ta yi da irin halin Ummu Sabir, sannan suka fice. Tana tafe, bata san inda take wulla kafarta ba, dan ji take kamar tana ɗauke da gawar yarta ne, duba da yanayin Sahala. Zayyana ta ja hannunta ta zaunar da ita a bakin wani gini ta ce, "Ummu, ki zauna a nan, bari in kawo mana ruwa." Tafiya ta fara yi, bata san inda za ta ba, ta samu famfo ko rijiya ba, don sun fara shiga cikin Abuja. Fiyo wata kuwa sai ka siya. A ɓangaren Yazid kuwa, Yazid ne zaune a ofis yana shan tea.
Sai ya tuno cewa yana da meeting, kuma personal assistant ɗin shi bai tunatar da shi ba. Cikin ɓacin rai ya miƙe tare da danna ƙararrawar neman sa, wanda ya sanadiyar faɗuwan wayan shi ya fashe. Shiru ya ji har minti 2 suka wuce, hakan ya sa ya ɗan sassauto tare da tunanin ko baya kusa ne. CCTV footage na ofis ɗinsa ya duba, amma me? Bacci take har da yawun bacci. Wani tafasa ya fara yi, bai san sanda ya jefi gini da wayarsa ba. Babu wasting time, personal assistant ya san inda dare ya yi masa. Yayin da Yazid ya fice domin nemo wani waya, duk da ko zai iya sawa a kawo masa, amma duniyar yanzu sai a yi connecting waya, yanda za a iya samun muhimman abubuwa. Zayyana na tafe hannunta riƙe da ₦10 da aka taimaka mata da shi. Har ta isa wajen traffic, wata mota ta gani boot ɗin shi a buɗe. Kawai sai ta je da gulma, wai za ta rufe, kuɗinta ne ya faɗa ciki, don haka ta shiga za ta ɗauka. Tafiya motar ta fara sanadiyar hannun da aka basu. Nan ido ya raina fata, ta yi ihu har ta gaji, amma mai motar ya ƙura sauti, don haka baya ji. Daɗin abun ma, boot ɗin a buɗe yake, don haka tana shan numfashi. Cikin gari suka shiga, nan fa ta saki baki tana kallon ikon Allah. Abin da ya sa mutane kuwa ba su gani ba, saboda a kwance take, boot ɗin kuma bai wangale sosai ba. Da mai motar zai gani, ta miro ya rufe. Jin an tsaya ya sa ta ɓuya a cikin rigar motar. Ai kuwa bai fi sakan 3 ba, security suka duba boot ɗin, inda suka ce masa, "Malam, you are careless fa, kana barin boot ɗinka ba a rufe ba ko?" Dariya Hausar security ɗin ya ba Zayyana, kunshewa ta yi yayin da suka rufe boot ɗin, amma bai rufu ba. Nan suka gane cewa hook ɗin ya ɓaci ne, sannan suka bar shi suna mai mai ne. Ciki ya shiga ya yi parking, sannan ya fice. Bayan minti 5 sai ta fito, ƙoƙarin karanta abin da aka rubuta ta yi. Sho, sho, kai, shofire, sho ahire, shofirete. Dariya ta kyalkyale da shi ta ce, "Kai, ni banza ce wallahi, ashe Shoprite ne. To me yasa suka rubuta Shoprite oho?" Wasu family masu yawa ne suka shiga, ta shige cikinsu suka shiga tare, nan fa ta fara ciyar da idonta abinci. Officials idan sun ganta sai su tambaye ta da harshen Turanci, ita ko da yake kwakwalwar kamar na uwarta ne, sai kawai ta nuna wani waje. Sai ta gudu. Su kuwa ba su gane ba, duk da kayan jikinta sabi ne masu kyau, wanda aka ba wa Sabir ya basu, kuma tana da haske duk da cewa bata kai mamanta ba, sai suke mata ganin ajebo. Tana cikin tafiya ta iso wajen na'urori gadgets. Sakan ido da baki ta yi tana kallo, cikin kamar karamar muryarta ta yara ta ce, "Kai jama'a, kaga wayoyi masu kyau ba irin na ummina ba. Bara na ɗauka mata wancan." Juyawa ta yi, ta ga wani ya fito, mutane biyu na bin shi a baya, sai ta ji ana sanarwa da Turanci. Ta baki dai ta ce, "Ko me suke cewa oho?" Wallet ɗin mutumin ne ta ga ya faɗo, da alamu bai lura ba, don haka ta ɗauka. Buɗewa ta yi, ta ga kuɗi, har ta juya da gudu tana jin daɗi, sai ta tuna abin da Minal ta faɗa musu. Misalin abin da ba naki bane, kamar wuta ne, shin zaki ɗauki wuta balle ki ci? Jiyawa ta yi da gudu, ta fara bin shi tana faɗin, "Uncle, uncle, uncle." Yana tafe, yana jin ana ta uncle, amma bai ɗauka da shi ake yi ba. Jin an ce uncle mai kamar Larabawa, ya sa shi tsayawa tare da ganin wake damun mutane da ihu haka. Wata yarinya ce ta tsaya a gabansa, tana haki. Cikin kubula ya ce, "Mhm, lafiya?" Cikin yatsa na fuska, irin na kare na mun wayo, Zayyana ta kama kunkumi tare da cewa, "Ka ji min mutumin nan fa, kamar rasa abin da zaka ce min sai mhm, lafiya? Kar ka ga shekara ta 8, ƙarfi gare ni." Nausa hannu da kafa ta yi, yayi murmushin gefen baki, ya ce, "Calm down, little girl, me kike so?" Ta ce, "Ni ba little bace ba." Ehe, ya ce, "Okay, big lady, babbar mace, ina jinki. Uncle yana sauri." Kau da kai ta yi tare da miko masa wallet ɗinsa, shafa aljihunsa ya yi, ya ji babu. Murmushi ya ɗanyi ya karɓa tare da shafa kanta, ya ce, "Godiya nake, boss lady." 5,000 ya miko mata, ta karɓa ta jujjuya. Ya ɗauko ta raina ne, sai ya ga ta ɗauki ɗaya, ta dawo masa da sauran. Ta ce, "Kaga? Daga gani manyan kuɗi ne, don haka ƙwalli ɗaya ma ya ishe ni, a madadin waɗannan, ka mayar da ni wajen ummina." Murmushi ya ce, "An gama, boss lady, mu je ko? Sannan ki riƙe waɗannan ɗin ma na baki." Washe baki ta yi ta ce, "To na gode," sannan ta riƙo hannun shi suka fito. Mota suka shiga, nan ta faɗa wasu abubuwan shaida da ta riƙe a kanta na inda ta bar Minal. Ya ce, "Boss lady, wannan wani irin kwatance ne, babu sunan unguwa sai sunan wani gini, ta ina zan gane?" Direba ɗinsa ya ce, "Na gane sa." Yazid ya ce, "Mu je to." Suna cikin tafiya ta ce, "Kai uncle, motarka akwai kyau." Ya ce, "Allah ko, boss lady? Ni kam ya sunan boss lady?" Cikin jin daɗin zance ta gyara zama ta ce, "Sunana Zayyana. Za ka iya ce min Zayya. Kai fa uncle, yaya sunanka?" Ya ce, "Sunana Uncle Yazid." Ta ce, "Na ji daɗin ganin ka, Uncle Yazid."
Hira suka ci gaba da yi har suka iso, ta ce, "Yauwa, tsaya a nan, ga su can." Bude ƙofar ta yi ta sauko tare da cewa, "Uncle, na gode, sai wata rana." Ya ce, "Haba boss lady, ba kya son in ga momin mu ne?" Ta ce, "No, no, no, momi na kyakkyawa ce, sai da kuɗi ake ganin ta." Rugawa ta yi a guje. Zai bi ta, sakatare ɗin shi ya ce, "Sir, mutanen nan fa sun iso, suna meeting hall, kuma kai ake jira. And masu neman aikin personal assistant ɗinka sun haɗu for interview." Hakan ya sa ya haƙura tare da sawa a ransa zai dawo domin meeting ɗin is important. Ya so a ce ya kalli fuskar maman, amma ta bashi baya da alamun mutanen da ke cikin motar gefenta ke mata magana. Zayya tana isa, daga wasu 'yan mata suna faɗin, "Baiwar Allah, ya haka zaki zauna da yarinya mai bacci a titi kina kuka?" Ɗauke kai ta yi. Ganin sun takura yasa ta ce, "Ta mutu." Zayya ta ce, "Me? Umma, me kika ce? Sahala ta mutu?" Har idonta ya ciko da ƙwalla ya fara zubowa, faɗuwa ta yi a gwiwanta, ta matso kusa da ita, ta ce, "Ƙanwata, kar ki bar ni dan Allah." Ɗaya daga cikin yaran matan ne ta ce, "Kar ki ce ta mutu, mu je gida a kawo likita ya duba ta dai, tana da rai." Miƙewa Minal ta yi cikin fitan hayyaci ta ce, "Kin tabbata? Baiwar Allah tana da rai, kar ki samun rai fa." Sai a lokacin suka kalli fiskarta, take suka ja baya suna faɗin, "Wayyo Allah, mun shige su." Nafisa ta ce, "Anti, me nake gani haka?" To fa masu sauraro, abin da nake ga zai faru, ni ma bari in je in nemo 'yan tabarau ɗina, in sanya a idona, in taya su ganin abin da suke gani ɗin nan, daga nan ni kuma sai in kwaso muku labarin abin da zai faru zuwa gaba. Ku biyo ni a kashi na gaba, sai mu tsora daga inda muka tsaya insha Allahu. Kada ku bari a baku labari. Mun gode.